Ma mun duba har a cikin ɗariƙa. Maulana Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu ai ya kai ma kafirai kiristoci ziyara.
Sosai.
Ya je gurin su ya musu wa'azi.
Sosai.
To ba su mun santa ba. Amma ina ga ko waɗanda wai dan ana ganin ko 'yan sunna ne ko 'yan me, to su ba musulmai ba ne. Haka kai ma kafiri ziyara, ina ga musulmi ɗan uwanka.
Da kyau.
To shi kuma ka ce shi ba ka iya kai mishi ba, ka iya zuwa gurin shi ba, amma ga Maulana Sheikh Ibrahim Inyass Jigon radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma ya kai musu kafirai ma ziyara, ina ga musulmai 'yan uwan.
Radiyallahu Big Sheikh.
To, kamar yadda dai ya gabatar maka cewa sunana Muhammad Zakir ne. Kuma dama tun shekaru 2 da suka wuce mun kawo ziyara domin sada zumunci.
Haka.
Sai kuma ba mu sani ko ba. Shi ne wannan karan muka ce to mun shigo Abuja za mu ƙara dawowa domin a ƙara sada wannan zumunci na tsakanin.
Alhamdulillah.
Shi ne muka taho, wanda mun ɗau abin zai tsanani saboda wancan karan da muka je ba mu sani ko ba. Sai kuma kamar yadda aka ce sai gwamnati ce ai ba da matsala, shi ne muka zo domin ziyara a nan guri.
Alhamdulillah.
Fatan Allah ba mu ladan ziyara.
Amin amin.
Kuma kamar yadda aka gabatar maka cewa wannan shi ne khalifa, kuma shi ɗan uwana ne.
Ok, da kyau.
Ɗan uwana ne gaskiya.
Alhamdulillah. Ya yi kyau ƙwarai da gaske. To mun gode ƙwarai da gaske.
Abuja ma.
To ai kamata ya kaɗan mun wa'azi.
Ha ina.
Ka san shi wa'azi a bakin wani ya fi shiga zuciya.
Gaskiya.
Eh, ina jin daɗin yadda kake tsayawa kai wa'azi. Ina kuma maka fatan Allah ya sa ka ɗore akan wannan hanya.
Amin.
Yanda babanka ya zama garkuwan makarantun Zazzau, to kai kuma Allah ya sa ka zama garkuwar makarantun Najeriya. Ka ɗora akan inda baba ya tsaya. Shi kuma Allah ya ƙara masa lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara maka albarka. Ku kuma Allah ya muku albarka. Idan ka duba majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za ka ga akwai waɗanda suka fi shi shekaru. Amma sun yadda sun zo, akwai waɗanda suka fi shi shekaru, amma sun yadda sun zo kusa da shi domin su zama abin nan, sahabbansa, su dinga ɗaukan ilimi a wajen shi, suna girmama shi domin shi uba ne.
Gaskiya.
Kar ku dinga kallon shekarun shi, ku dinga ƙoƙari kuna kallon ikon Allah a jikin shi da ya ba shi abin da bai ba wa yara da dama ba. Akwai tunda kun yi maganan masallaci, zan ɗan yi amfani da wannan lokaci in ɗan gaya wa mutane wani abu da ya taɓa faruwa a wannan masallaci, wanda tun farkon zuwa na ni na hangi cewa akwai matsalar da za ta iya yiwuwa ba za a tafi tare ba. To amma bai kamata ni kuma in ce ni zan fara ba. Wata shekara akwai ɗana, ina da 'ya'ya sama da 30. Akwai ɗana sunan shi Alƙasim, ya yi karatun addini gwargwado. Zan tafi Jos, sai ya dace zan yi juma'a a can. Kuma na'ibaina da dama ba sa kusa. Alamu sun nuna ba za dai su yi sallah a gari ba su ma. Sai na ce to tunda ba sa nan, kai Alƙasim ka je ka yi sallah a wajen. To wannan sai ta da ƙura a wajen. Cikin mutanen da suke abin nan, wani a waya ya kira ni, ina tsammanin ma mace ce, cewa ga abin da ya faru, me yasa ma ni na ce ɗana ya zo, in ƙyale su mana duk yanda in ma ya suka yi su. Na ce a'a hajiya, ni a ce ɗana yana ƙoƙarin zuwa masallaci har wani yana Ƙoƙarin ya hana shi. Ni ya fi alheri a wajena da a ce a gidan giya aka gan shi.
Gaskiya.
To masu magana akan Big Sheikh, na gaya muku ni a wajena yanzu ba Young Sheikh ba ne.
Gaskiya ne.
Yana ya yi yarinta. To su auna min sa'o'in shi nawa ne yanzu suke ayyukan banza a kan titi.
Suna da yawa.
To ba su ya kamata mu ceto su, su zo masallaci su yi shirme ma bai fi ba da su je can su yi ɓanna.
Gaskiya ne.
Ina ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗauki Aisha a kafaɗa don ta kalli yara ƙanana suna gymnastic, suna tsalle a masallaci, suna wasa a masallaci. Ina ce ana kawo alawa da 'yar bebi a ba wa yara da watan azumi a masallaci, a dinga ba su alawa don su dinga yin azumi, a ja hankalinsu a ce duk wanda ya kai ƙarfe 10 bai ci abinci ba za a ba shi sweet, don a koya musu azumi a lokacin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana daga cikin matsalanmu ka kori yaro daga wurin alheri kuma ka ce kana son shi ya zama mutumin alheri, zai yiwu?
Ba zai yi ba.
Saboda haka ko me yaro zai yi a masallaci to ya fi kyau a gare mu fiye da a ce ya je yi ɓanna a abin nan. Kaɗan sa batir ɗin wannan ɗin sai ka rage ƙarfinta, zai ɗan yi lokaci kaɗan. Ku yi haƙuri. Sai ya zamana cewa wato yana tashi cikin alheri. In ya yi kuskure, yarintar ce ta shigo, in ya girma zai gyara, ko kuma kai babba da kake kusa da shi sai ka gyara mishi wannan kuskuren. Idan ka gyara mishi ya fi a ce ka ce a hana shi saboda shi yaro ne.
Gaskiya ne.
Umar ɗan Khaɗɗabi ya taɓa cewa ɗansa, me yasa baka ba da ansa don in yi alfahari da kai ba? Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tambaya, duk ga manya, ka fahimta, suka kasa ba da ansa. Sai da aka tashi sai ya ce wa baban shi, ni ko kaga na san ansar, kunya na ji saboda idan ku na manya. Ya ce ai da ka faɗa na yi alfahari da kai. Ka gane? Sannan Abdullahi ɗan Abbas yana ƙarami kamar Big Sheikh ɗin nan, ka fahimta, bai wuce nan kaɗan ba, in ma ya wuce shi da kaɗan ne. Umar ɗan Khaɗɗabi yake ɗauko shi ya kawo shi cikin majalisa, ga manya-manya sa'annin kakan shi. Kuma in ya faɗi magana sai ya kalle shi ya ce, menene ra'ayinka? To har wata rana dattawan suka koka, suka samu Umar a gefe suka ce, ya amiral mu'minina, ya za ka dinga kawo sa'an jikanmu cikinmu? To sai Umar ɗan Khaɗɗabi ya yi hikima ta shugabanci, bai ba su ansa ba. Sai lokacin da aka sake zuwa majalisa sai ya karanta idza ja'a nasrullah ba da bismillahir rahmanir rahim. Sai ya ce, wane ne cikinku zai fassara mana wannan aya, zai fassara mana wannan sura? Wannan ya faɗa ya fassara, wannan ya faɗa, dukansu suka gama. Sannan sai ya ce, to kai ɗan Abbas, kana da abin da zaka ce? Ya ce eh, to duk abin da suka faɗa ba shine babban darasi a cikin wannan sura ba. Babban darasi shine tana sanar da lokacin ajalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Sai suka yi kabbara. To daga nan kowa ya yadda cewa lallai akwai hikima wajen kawo yaro cikinsu, domin yana da ilimi da hangen da ba su da shi. Saboda haka ni dai kam a fahimta ta, duk inda muka ga irin wannan wanda Allah ya mishi baiwa, to mu ƙarfafa shi domin a samu ire-irensu da yawa. Yanzu haka ba za a rasa wani yaron yana tunanin ya zan yi nima in zama Kaman Big Sheikh ba. Ka fahimta? Saboda shi ma ya zama a cikin fagen abin kirki. Muna fata Allah ya ƙara albarka a iyalanka, Allah ya sa kai ma ka hayayyafi waɗanda za su yi irin wannan. Ko kuma Allah ya ba ku ladan hidima da kuke masa. Kada wani shaiɗani ya shigo zuciyarku ya ce yaya za ku dinga yin hidima ma yaro ƙarami. Shi yasa na ba ku background na dalilai na shari'a da suke nuna ƙarami idan ya zama babba ga yanda ake yi da shi. Bai kamata in wuce nan ban kawo muku Hausarku sananniya ta Hausawa ba. Ai Bahaushe na da karin magana. Yaro da gari abokin tafiyan manya. Wato yaro da kuɗi. To yaro da ilimi fa. Jagoran manya kenan. Manzo Allah ya taɓa sa yaro ƙarami yayi limanci, ya naɗa shi liman. In na tashi in dinga kawo muku misalai akan yanda musulunci yake girmama yara, sai mu kwana a nan. An taɓa tsawaita sujada tafi kowace sujada tsawo, saboda Hassan ya hau kan wuyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sukuwa, shi kuma ya ce ba zai ɗago ba sai ya sauka. Aka daɗe aka daɗe, rawun hadisin ya ce sai na ɗaga in ga me yake faruwa, sai na ga Hassan ya hau kan manzo Allah yana sukuwa. Sai na sunkuya na koma. Da aka gama sallah sai na tambaya na ce, ya Rasulullah, wannan kuma wace irin sallah ce? Sai ya nuna shi ya ce ya hau kan kafaɗata yana sukuwa, ni kuma ba zan iya ɗagowa bai gama biyan buƙatarsa ba.
Allahu akbar.
To amma mun sake har ana gaya mana cewa muna cin zarafin yara ƙanana. Ai yana daga cikin nau'in cin zarafin yaro ƙarami, ka gan shi ya taso yana so ya zama mutumin kirki, ka ce wai dan me zai zo wajen da zai zama mutumin kirki? Kuma in ya zama mutumin banza, kai ne za ka fara faɗa, ka ce dan me ya zama mutumin banza. Jiya Lahadi inda ka lura da ike ku Zaria da ba ku da coci da yawa a nan, amma kaman inda kuke ake da coci irin nan da yawa, duk kwanar da ka sha za ka ga mutum ko mace tana tafiya da yara biyu ƙanana, da ɗaya a baya da ɗaya a hannu, za ta tafi da shi wurin ibada. Ka fahimta? Mu kuma ka zo masallaci ka ga yaro ƙarami, wai ka ce kai kai kai, fita kuta. Saboda me? Ina zai je in bai zo masallaci ba? Ai kamata yi ku dinga ƙarfafa irin waɗannan. Haka ni ina farin ciki da abin da kake yi, kuma ina fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa duk malaman Najeriya su baka dama ta ƙarfafawa da shawarwari da nuna maka yadda za a yi ka ci nasara da addu'a na cewa Allah ya taimake ka. Kuma duk inda aka gayyace ka wajen ka je ka yi karatu, ka je, yana da kyau. Kuma wannan ziyara da kake kaiwa bayin Allah, ka yi ƙoƙari, duk da ni ban kai wanda za ka kawo ziyara ba, amma dai Allah ya taimake ni har ka zo har sau biyu. Alhamdulillah, na gode ƙwarai, na gode. Sai dai in akwai wani mai ƙarin bayani, ba ka wannan zan tsaya. Amin amin. Ya kamata. Ka gani, amma nan yau dai sai ɗazu na gani na rubuta 23, ka san maganan cefane ya yi yawa. Determination to move on the steps to success and the use ko and use the golden prudence rule. Shi nake so in yi a matsayin abin nan. Ga introduction ɗina, ga kuma abubuwan.
Ina nan ina ta harhaɗa su.
Gaskiya ne.
Golden Prudence Rule shine asalin abin da nake so mu koya.
Gaskiya ne.
Wato akwai wasu ƙa'idodi na hangen nesa waɗanda ya kamata a ce kowane musulmi ya san su. Akwai wasu virtues, wasu akhlaq wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya cika su. Waɗanda inda a ce mun yi ƙoƙari mun rakkaza karantarwarmu a kansu, to batun a ce wai lalaci da sakarci da jahilci da talauci sun yi katutu a arewa, da ba wannan maganar ba. To da haka idan Sha'aban ya zo nakan yi irin wannan, in zauna in yi ta research. Da Jos nake zuwa, bana ne kawai tunda na zo Abuja shekara kusan 20 da duk Sha'aban ina Jos, sai in tara littattafai in je in zauna in ta karatu, ina retreat a kai. To bana sai na ga tunda dai zan iya yi a nan, kuma resources ɗin da zan yi amfani da su zan iya karkata su zuwa ga taimakawa maƙotana da kayan abinci, tunda halin da ake ciki ɗin yayi yawa.
Ƙwarai da gaske.
To shine sai na yi amfani da resources ɗin na aika maƙota. So yanzu gashi na fara a daidai, gashi kun zo za ku samun albarka. Na gode ƙwarai.
Ya saka Ya saka da kai.
Madalla.
To dama kamar yadda na faɗa, mun kawo ziyara ne don sada zumunci.
Da kyau. Alhamdulillah.
A matsayinmu na musulmai mu biyu.
Na'am.
A matsayinmu na musulmai, abu ne wanda dama yana da mu sada zumunci tsakanin juna.
Gaskiya ne.
Ba tare da an duba ko aƙida ko wani nazari na mutum ba.
Haka.
Domin abubuwan da suka haɗa mu sun fi abubuwan da suka raba mu.
Gaskiya ne.
Don usul ɗinmu su ne kalmar la ilaha illallah kuma Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne abin da suka haɗa mu. Su kuma shashin su ne furu, wannan ya ce shi ga abin da ya yarda da shi, wannan ya ce shi ga abin da ya yarda. To sai ya riƙe fahimta na, kai ka riƙe fahimtan ka, amma da muka yarda kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasul. To kaga za mu iya kawo mu juna a yi sada zumunci.
Haka.
To saboda haka ne ni ma na ji daɗin wannan sada zumunci. Ba tare da an fito da komai ba a matsayin mu na musulmai.
Na gode. Da kyau.
Da mu ne kaɗai Allah ya keɓance mu da wannan suna. Annabi Ibrahim Allah ya ce huwa sammakumul muslimuna min qabli fi hadha liyakuna rasula shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas. To Annabi Ibrahim shine wanda ya ambace mu almuslimin, mu ne musulmai. Mu me ake nufi da musulunci? Shine haɗa kai da kuma zaman lafiya.
Da kyau.
To kaga muna musulmai mun yarda da Allah, ai ba sai mun tsaya ta hanyar wannan fahimtar mu ba. Akwai abin da ya haɗa musuluncin, sada zumunci da zaman lafiya. Sai mu zai sai ni a kowane lokaci ban damu da wai a ce dan fuwo ɗinmu da mutum ya saba shi zai sa kan in zo in sada zumunci da shi. A'a, in ya buƙaci haka ni ma zan zo mu sada zumunci tare aka asance mu na musulmai. To wannan shine matuƙar dalilin da ya sa ma na kawo wannan ziyarar, don sada zumunci tsakanin kasancewar musulmai gabaki ɗaya.
Alhamdulillah.
Kuma Allah ba mu ladan zumunci.
Amin.
Domin Allah zai ba mu saboda haɗin kan da muka yi, muka ansa sunan mu a cewa mu musulmai ne. Domin akwai waɗanda su sun yarda su musulmai ne, amma wannan haɗin kan ba za su yi ba. In dai aka ce musu haɗin kai ne tsakanin waɗanda ba aƙidan su ɗaya ba, to su ba za su yi wannan haɗin kan ba. Amma mun duba har a cikin ɗariƙa. Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ai ya kai ma kafirai kiristoci ziyara.
Sosai.
Ya je gurin su ya musu wa'azi.
Sosai.
To ba su musunta ba. Amma ina ga ko waɗanda wai dan ana ganin ko ƴan sunna ne ko ƴan me, to su ba musulmai ba ne.
Musulmai.
Haka kai ma kafiri ziyara, ina ga musulmi ɗan uwanka.
Da kyau.
To shi kuma ka ce shi ba ka iya kai mishi ba, ka iya zuwa gurin shi ba, amma ga Maulana Sheikh Ibrahim Inyas Jigon radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma ya kai musu kafirai ma ziyara, ina ga musulmai ƴan uwan.
Radiyallahu
Saboda haka ni ban jin akwai matsala a wannan zumunci da muka yi ba. Muna tabbatar da Allah zai ba mu ladan wannan sada zumunci da muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mun gode ƙwarai da gaske. Kaji na gaya maka ni a waje na yanzu ba young sheik ba ne, big sheik ne. Allah ya ƙara basira. Kaga a cikin 'yan mintuna kaɗan ya gaya mana matsalolinmu na duniyar musulmai. Haɗin kai. Wannan magana ta haɗin kai ita ce babbar matsalar mu. Tuntuni ake so a wargaza mu. To amma ta yaya? Sai an raba mu. To shi yasa yanzu kaga duk wanda ya ce yana neman al'umma ta haɗa kai, sai kaga wasu suna cewa ai ba aƙidan mu ɗaya ba. Kuma ga tushen aƙida shine la ilaha illallah. Shine mun haɗu a nan. Kuma Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Allah ya sa mu dace, Allah ya albarka. Mun gode ƙwarai.
Kuma wannan maganan da kai akan cewa rashin haɗin kan nan tsakanin mu musulmai ta hanyar ne za a iya kakkarya mu. Akwai wani malami lokacin da ya yi tsufa ya ga cewa ya kusa mutuwa, sai ya tara 'ya'yan shi duka, ya ɗauka kara ɗaiɗai, ya ce to kai ansa, ya ba kowa, ya ce duk ku ɓalla. Sai kowa ya ɓalla. Sai ya haɗa duka karan tare ya ce to ku ɓalla. In za su ɓalla sai dai su ta motsi ranar amma ya ƙi karwa. Ce to kun san wannan me yake nufi? Suka ce a'a. Ya ce ku haɗa kai. Ku haɗa kanku. To waɗanda ba a cikin ku suke ba, duk yanda za su yi su karya ku ba za su iya ba, saboda kanku a haɗe yake. Amma in kun rabu, a'a ni ban yarda da musuluncin wannan ba, kuma ka san musulmi ne kai, da me ka musulunta? Da kalmar la ilaha illallah. Shi da me musulunta? Da kalmar la ilaha illallah. Kuma ka ce baka yarda da musulunci shi, wato me kake so ya bayan haka? To kaga a lokacin waɗanda ba musulmai ba ta wannan hanyar ne za su iya karya mu. Amma mun haɗa kai, to sai dai kafirai su ji baƙin ciki, saboda bayan da za su yi da mu sai dai su juya ta nan, su ƙara juyawa ta nan, amma mun haɗa kai. Saboda haka mu haɗa kanmu shine kawai mafita a wannan lokaci da wannan zamani.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
Mun gode ƙwarai.
Saka da alkhairi.
Jazakallahu khairan. Alhamdulillah. To umarni. Sallu ala nabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Allah mun gode maka da wannan dama da ka bamu. Muna roƙonka albarkacin masu albarka, albarkacin Alƙur'ani, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Muna roƙonka Allah ka ƙara albarka a rayuwar wannan yaro. Allah ka ƙara mana albarka. Allah ƙasar nan halin da take ciki, Allah ka fitar da ita. Allah ka ba mu mafita. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Shugabanni da suke kan mulki, Allah ka nuna musu hanyar daidai. Allah ya Ubangiji, jami'an tsaro da suke tsaro a ƙasar nan, Allah ka ɗora su akan nasara. Wayanda suke tayar da hankalinmu a ƙasa, Allah ka shirye su. Allah ka sa su daina. Allah ka ganar da su hanya. Maluman ƙasar nan, Allah ka haɗa kansu. Allah, 'yan kasuwanmu waɗanda suke tsawwala farashi, Allah ka shirye su. Waɗanda ba sa tsawwalawa suke tausaya mana, Allah ka ƙara jarinsu. Allah ka sa mu gama lafiya. Albarkacin bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode, madalla.